Sai shi Ibrahim yake faɗa a cikin tafsirinsa, yake cewa an yanayin abun yadda yake, masu tafsiri da yawa sun a Rahmanu Allah rashi sawa, sai suka ɗauka Ubangiji ne. A'a, ba Ubangiji ba ne, manzo Allah ne, manzo Allah ne kusancin.
Kun ji, ya ce masu tafsiri da yawa da suka ɗauka cewa Arrahmanu alal arshi stawa Allah subhanahu wa ta'ala ne, sai ce to ba Allah ba ne, manzan Allah ne. Ku fahimci karatun da kyau, bari mu ɗan sake dawo da shi baya ku ji.
Cikin tafsirinsa yake cewa an yanayin abun yadda yake, masu tafsiri da yawa sun a Rahmanu Allah rashi sawa, sai suka ɗauka Ubangiji ne. A'a, ba Ubangiji ba ne, manzo Allah ne.
Kun ji?
Manzo Allah ne.
Masu tafsiri da yawa da suka ɗauka Arrahamanu alal arshi stawa kaman Allah subhanahu wa ta'ala ne, sai ce to ba Allah ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ne Arrahmanu alal arshi stawa. Misali mu ɗauka daga cikin ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Kun ga da ya ce alif lam ra a suratul Ra'adi, sai ya ce tilka ayatul kitabi wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq walakinna aktharan nasi la ya'lamu la yu'minu. Sai ya ce Allahu Allah, kun ga lafzul jalala, alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, wanda ya tsere sammai guda bakwai ba tare da kafa musu ginshikin da kuke gani ba. Da Allah a lafzul a cikin siyakin nan menene alakar annabi da ayar? Shine wallazi unzila ilayka min rabbika. Kaga saukar da littafi zuwa ga annabi daga ubangijin annabi, amma mutane ba su sani ba. Waye wanda yake yin wannan aikin na saukar da littafi daga sama zuwa ga annabi? Sai ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wanda ya saukar da wato a idaga sammai guda bakwai ba tare da kafa ginshiki wanda kuke gani ba. Sai ce summa stawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Lala waye ya daidaita akan al'arshi? Wa sakhara shamsu wal qamara, ya hore rana da wata, kullum kowanne daga cikin su ya jari li ajalin musamman, yana gudana zuwa ga wani lokaci da aka ɗiban masa. Sai ya ce yudabbirul amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinu. Shi yake jujjuya al'amara, sannan sai yake bayanin ayoyi daki-daki dangane da la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, dan mutane su tabbatar da cewa fa sai an haɗu da Allah. Sai ya ce wa huwa allazi madda al-arda, Allah shine wanda ya shimfida ƙasa, wa ja'ala fiha rawasi, ikawo kafaffun duwatsu isaka, wa anharan da kuma ƙoramu, wa min kulli samarati, ka duk wani ɗan itace da ka gani, ja'ala fiha zawjayn isnaini, shi ya sanya masa dangogi guda biyu. Yugushin lailan nahara, Allah shi yake sanya dare ya rufe wuni. Sai ce inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaru. Sai ce kai wa fil ardi qita'un mutajawiratun, a ƙasashen da suke makotaka da gona da juna zaka samu akwai wajannatun, akwai gonaki min a anabin na inabi, wa zar'un da shuke-shuke, wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwanin, akwai wato dabino wanda yayi dumbuji, akwai wanda bai yi ma. Allah sai ce yusqa bi ma'in wahidin, ana shayar da wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli, sai mu fifita sashi akan sashi a wajen ci. Inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qiluna. To amma bari ku ji, daga wannan za ku gane cewa Allah subhanahu wata'ala a gurin 'yan ɗariƙa ba da Allah da annabi fa Allah Allah ne, manzon Allah ma Allah ne. Kuma babban ishkalin, yayin da ka yadda cewa eh ta a daina jayayya, mun yadda sunan Allah lafzul jalala ɗin nan Allah ya arawa manzon Allah shi, to daga ƙarshe wallahi za su zo sai sun ana wa shehunansu wannan sunan, sannan kuma su ce na
Kusancinsa da Allah ne aka kasa gane shi. Kusancinsa, kusancin manzo Allah da Allah sai zama ba iya gane shi ba, kuma shi Allah baya raba kansa da annabi. To da ba a gane shi ba sai suka tafi akan haka, haka fahimtar take. To abin yadda yake sai ce na farko Ruhi an kasa shi kashi uku ne. Ruhin muminai yana sama ta farko, ruhin annabawa yana kursiyu, a kursiyu yake. Dukkan ruhin annabawa da mursalai yana kursiyu ne, amma ruhin Sayyidina Rasulullahi yana al'arshi ne shi kadai. Ruhin Sayyidina Rasulullahi yana al'arshi ne, amma duk ruhin da ka sani yana samai ne, yana sama ne. Tsakanin kuma malakutu yana alamar malakutu ne. To jabarutiya shi kuma ruhin daga alamar malakutu zuwa kursiyu, a nan ruhin dukkan annabawa yake, da annabawa da mursalai. Amma hadaratul al'arshu, manzan Allah shi kadai ne a wurin, baya haɗuwa ruhinsa da wani, shi kadai ne. To kaga abin da Shehu da ce kenan, arrahmanu alal arshi stawa, ya ce sifatu lir rasulillahi, ya ce wannan manzo Allah ne, sifatu lir rasulillahi, manzo Allah ne. Allah ya sa ana fahimtar karatun, amma karatun yana da ƙarfi ƙwarai da gaske.
Kun ji Arrahmanu alal arshi stawa, wannan ma sifa ce ta manzon Allah. Ma'ana abin da kai ka sani na Ƙur'ani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi, to yanzu ba Allah ba ne Ar-Rahmanu alal arshi stawa, manzon Allah ne. Yanzu wannan sifar ita ma ta manzon Allah ce. Wannan shine abin da mutanen nan suke ainihin wato faɗa a yanzu. Shi yasa shi da kansa da ya fahimci akwai matsala sai ya ce karatun ne kun san yana da ƙarfi, bari mu ji mu ci gaba da.
To kuma hakan ne shi ya
To kun ji, shi yasa ya ce Arrahmanu alal arshi stawa. Yanzu kun ji wani sabon karatu cewa manzon Allah ne. To abin da malamai suke cewa as-sukutu fi ma'aradil kalami, kayi shiru a mahallin da kana iya musa magana in wani ya faɗe ta, to yadda ne. Da haka wannan taɓargazar da wannan mutumin yake, duk 'yan ɗariƙu suna ji, tunda ya ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa, ɗayan biyu, kuma ya ce Shehu Tijjani ya faɗa, ko dai ya zamanto ya musu ƙarya, to ku fito ku ce ƙarya ya musu. Wannan maganar da ya faɗa ya ce Arrahmanu alal arshi stawa manzon Allah ne ba Allah ba, to ku ce ƙarya yake yi, babu inda Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim suka faɗi wannan magana. In ko ya tabbata ba za ku iya fitowa ba ku ce ya kawo inda ya kawo, to maganar akwai ta kenan, ba ƙarya ya ma wa'incan shehunan ba. Sannan kai a matsayin ka na musulmi mai neman gaskiya, wannan sifar ta Arrahmanu alal arshi stawa ka sani da ita, Allah ka sani da ita ko manzon Allah?